Jannatan wa Harira, feji na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Zainab tana fitowa ta ga Jazuli a ƙofar gida. Ta ce, "To fa, ya kai ka dawo?" Ya ce, "Dama ban tafi ba. Dan ina da ‘'yan uwa a nan garin, to ina can gidan ‘yan uwana, mai gida ya kira ni ya ce na zo na ɗauko ki, shine na zo." Dariya ta yi ta ce, "To mu je." Cikin awa ɗaya sai ga su sun ƙaraso gidansu Aminu. Jazuli ya ce, "Ki shiga, nan ne gidan mai gida." Ƙwanƙwasa gidan ta yi, Aminu ya zo ya buɗe, ganin Zainab ya sa ya saki fuskar shi ya ce, "Ki yi haƙuri, nasa an sake dawowa da ke." Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "To bismillah." Ya ba ta damar shiga. Zuwa ya suka gaisa da Jazuli. Aminu ya ce, "Idan za ka tafi wani guri ka je ka dawo, idan mun kammala wayar na kira ka sai ka zo ka mai da ita gida." Jazuli ya ce, "Mai gida, zan jira har ku kammala." "To shikenan." Ko da Aminu ya shiga ya tarar da Zainab ciki tana kallon Harira, cikin mamaki ta ce, "Wallahi kamar su ɗaya da Jannat." Murmushi yayi ya ce, "To bari na kira ɗan uwanta shi ma a yi wayar da shi." Fita ya yi, Harira ta taso ta zauna kusa da Zainab ta ce, "Kira ta mu fara gaisawa." Zainab ta buɗe datan wayarta, Jannat na ganin ta online ta kira ta video call. Ɗagawa ta yi ta ce, "Jannat, ga 'yar uwarki." Ta miƙa wa Harira wayar tana nuna mata yadda ake riƙewa. Kallon kallo suka shiga yi Jannat da Harira, kowa yana ganin tamkar madubi yake kallo, sai dai bambancin su kawai kayan jikinsu. A nan Harira ta ce, "Sannun ki uwata." Jannat ta ce, "Sannun ki ke ma." Ai da gudu Zainab ta fita nan ta kira Mama da Amina. Duka sun ɗauka ƙarya take yi, hakan yasa suka biyo bayanta don ganewa kansu gaskiya. Amina ta fara dubawa cikin wayar na hankalinta ya tashi ta ce, "Jannat, Jannat, wannan ai ba ku da bambanci." Mamar Fatima ko mamaki ya hana su furta komai. A nan Aminu ya shigo ɗakin da Alasaini maciji. Dan malam ya ce a daina kiran shi da wani Hari, a kira shi da sunan shi, kar su ƙara kiran shi da Hari. Cikin fara'a Harira ta miƙawa Alasaini hannu ya hau kan hannunta ta ce, "‘Yar uwa, ga ɗan uwanmu nan Alasaini, shi ne ƙaninmu." Ai gaba ɗaya watsewa su mom suka yi. Fatima da Amina kam jin suka yi kamar an ɗaure masu ƙafafu, hakan ya sa sai sun tashi tsaye su faɗi, babu maganar gudu. Zainab kam ban ɗaki ta shige don bata taɓa ganin maciji mai girma na gaske kamar wannan ba. Jannat ta tsorata sosai har wayar ta tashi suɓucewa a hannunta, amma haɗa ido da ta yi da Alasaini ta ji kamar an zare mata dukan wani tsoro. Ta ce, "Ƙaninmu, barka da warhaka." Tana ɗaga mashi hannu, kallonta kawai yake yi. A nan ya ƙara matse hannun Harira ta ce, "Na sani." Kallon Jannat ta yi ta ce, "Yana shaida min ke ‘yar uwarsa ce, kuma shi ma yana gaishe ki." Kallon gefensa ya yi, hakan ya sa matar shi ita ma ta zo kusa da Harira da manyan yaransu guda uku. Harira ta ce, "To, ƙananki na nuna maki iyalinsa. Ga sunan." Suna ta kallon Jannat, ita kuma tana kallon su. Sun durƙusar da kai. Harira ta ce, "Suna gaishe ki kema." Jannat cikin fara'a take amsawa. Aminu ya ce, "Ni yanzu na zama bare ko? Shi yasa ba za a bari ni ma na ga ‘yar uwata ba ko?" Murmushi Harira ta yi ta ce, "Ka taso ka zauna kusa da mu ta ganka." Tasowa ya yi ya zauna kusa da Harira, amma akwai wani ɗan fili a tsakaninsu. Ya ce, "Barka da warhaka mai kama da matata." Jannat ta ce, "Barka dai mijinmu, ai ni ma matarka ce." "A'a, ni mijin mace ɗaya ne, ga ta nan Harira." Jannat ta ce, "Ai tun da kai ɗan wajen namiji ne, mu kuma ‘yan wajen mace ne, dukanmu abokan wasa ne, kuma matanka." Dariya ya yi sosai, ganin wayar ta ɗauke yasa ya ce, "Zainab, wayar ta ɗauke." Ina Zainab zanne take kawai, amma babu numfashi a jikinta. Da sauri Aminu ya ɗebo ruwa a kofi ya watsa mata, aiko tana dawowa hayyacinta ta zuba da gudu ta bar ɗakin. Jazuli na waje ya ganta da gudu, hakan ya sa ya bi bayanta ya riƙe hijabinta yana tambayar ta lafiya. Nuna mashi gidan kawai take yi amma ta kasa cewa komai. Aminu ya fito ya ce, "Zainab, ki tsaya, wayar ta ɗauke. Ba mu gama magana ba." Zainab ta ce, "Na bar maku wayar gaba ɗaya." Jazuli ya ce, "Mai gida, me ya faru?" Murmushi yayi ya ce, "Alasaini ta gani shi ne ta some, da na yayyafa mata ruwa shi ne ta fito da gudu." Dariya yayi sosai ya ce, "Ke karki damu, shi wannan macijin ba zai maki komi ba. Jinin su ne, haifar shi aka yi kamar yadda ke ma aka haife ki." Da lallashi da komai aka samu ta dawo daidai.
Aminu ya ba wa Jazuli wayar ya ce, "Ka kai ta gida." To mai gida. Nan Zainab ta hau mashin aka maida ta gida. Aminu yana komawa cikin gidansa ya ji wayarsa na ruri, ya yi sauri ya duba, ganin Jannat ce ya ɗauka ya ce, "Muna magana wayar ce ta ɗauke, ni kuma ganin hankalin Zainab ya tashi ya sa na bata wayarta na ce Jazuli ya kai ta gida." Jannat ta ce, "Zan tura mata kuɗi sai ta sayi irin wayarta ta saita muku komai, sai mu dinga waya muna zumuncin mu. Dan ina ga idan Daddy ya dawo zan ce ni gida nake so na koma, kaga sai na zo na ganku." Aminu ya ce, "A'a, kar ki faɗa wa babanki, kuma ki ce wa wa'annan 'yan uwan naki kar su sanar da babanki wannan sirrin, ina so sai na gama bincike akan yadda aka yi ya same ki. Yanzu ke a can me kike yi?" Jannat ta ce, "Ba komai, an saka ni makaranta don ina so na zama likita." "To ki zauna, ki kwantar da hankalinki, ki yi karatu sosai. Don Allah ki zama babban likita don ki taimaka ma al'umma. Ai za mu dinga zumuncinmu a waya." "To ɗan uwa, ka kula min da ‘yar uwata don Allah." Ya ce, "Abu dole na kula da matata." Jan an fara kiran sallah ya ce, "To sai an jima, lokacin sallah ya yi." Nan ya kashe kiran ya saka wayar a aljihu ya yi arwala ya fita. Jannat kuwa daɗi ya mata yawa, hakan ya sa ta shiga kiran Zainab amma shiru. Can Zainab ta ce, "Ke, gani nan ban ɗaki." Ta ce, "To matsoraciya, mun gama wayar." Buɗewa ta yi ta fito, kallon ta Jannat ta yi ta ce, "Me hakan? Ɗan uwana ne fa, jinina, kuma ƙanina. Wai da gaske ku ‘yan uku ne? Allahu akbar, lamarin Allah sai shi." Fatima da Amina da rarrafe suka ƙarasa fat ɗinsu. Mom kam tana saman gado, sanyi ya kama ta. Shiga Jannat ta yi ɗakin su Amina ta ce, "Ku yi haƙuri na firgitar da kuwa. Don Allah ku yafe min, wallahi ɗan uwana ne, tare aka haife mu, mu uku ne, wannan shine ƙanina." Zainab ta shiga ɗakin Mom ta ganta tana ta rawar sanyi, hakan yasa ta kunna na'urar ɗumama ɗaki. Matsawa ta yi ta ce, "Mom, ki yi haƙuri, ki sha maganin zazzaɓi." Ta ce, "Wai su wayannan macizan waye?" Zainab ta ce, "'Yan uwan Jannat ne. An ce su ‘yan uku ne, wannan shine na ukun." Ta ce, "Ban gane ba, kina nufin mutum ya haife shi?" "Eh mama." "Ke, ban son iskanci. Ta ya mutum zai haifi maciji? To kenan shi ba maciji ba ne, mutum ne a siffa kawai yake maciji." Zainab ta ce, "Mom, babu yadda Allah ba zai yi lamarin shi ba, kuma ke ma aikin karanta kuma kin san hakan na iya faruwa. Don Allah zai iya komai a halittarsa. Don haka ki daina mamakin yadda hakan ta faru. Na san za ki iya sanin haka a iliminki na likitanci." Ta ce, "Eh, amma dole sai dai idan an auna su. To amma Hajiya na san ta yi fama da rashin haihuwa. To lokacin mun yi tafiya bayan shekaru 3 muka dawo, na tarar da har ta haifi Jannat. Na yi mamaki don ni ce na duba ta, kuma a bincike na da na yi na rashin haihuwarta daga mijinta ne. To bayan Jannat ta kai shekaru 5, kamanninta da Alhaji Usman ya fito raɗau, ko maƙiyin Allah ya ganta ya gan shi zai tabbatar da ‘yarsa ce. Na yi masa gwaji na ƙwayoyin halitta ba tare da sanin su ba, na tabbatar da Jannat ‘yarsa ce. Kin ga mu bi abu a hankali har mu fahimci gaskiya. Kar ki faɗa wa dadinku komai akan Jannat har wannan maganar. Kar ki faɗa mashi kuma kar ki faɗa wa Jannat. To Mom, insha Allahu. Mom ta sha maganin zazzaɓi ta kwanta. Annabi Tala'i ma yanzu haka yana asibiti. Bayan likita ya fito ya shiga da sallama, ya ji ta amsa, hamdala ya yi wa Ubangiji ya ce, "Iye, ashe an fara magana, to masha Allah, yau kam za ki man fira kamar yadda nake yi maki a kullum." Murmushi ta yi ya ce, "Kin kusan murmushinki na ƙara maki kyau. Bari na kira mai gida na sanar da shi ya da Anti Amina sai ta sanar da ƙanwarki yau dai baki ya buɗe." Dariya ta yi ta ce, "Idan ka gama da mai gidan naku ka bani na yi waya da suwa." Ya ce, "To ranki shi daɗe." Ya kira wayar mai gida. Aminu ya fito masallaci ya ji wayar sana ruri ya ɗauka da sallama. Hanafi ya gaishe shi ya ce, "Mai gida, yanzu Sarawiya ta fara magana, alhamdulillah, ba ta wayar." Ya ba Sarawiya wayar ta amsa tana sallama. Ya mata ya jiki, ta ce jiki alhamdulillah. Ya ce, "To Allah ya ƙara lafiya." Ta ce, "Amin, na gode sosai." Aminu ya kashe wayar ya shiga gida ya fara shirye-shiryen fita don gobe za su fita farauta. Dan ta kira Anti Amina bayan sun gama gaisawa ta ce, "Kai masha Allah, yau zan zo tare da Fa'iziya, suna makaranta, idan sun dawo makarantar yamma za mu zo insha Allahu." Nan suka yi sallama ta ba shi wayar shi. Ya ce, "To yanzu za ki ci abinci ko kayan marmari za a baki?"
Duka zan ci, komai zan ci. Dariya ya ce, to gaskiya kar ki cika cin kayan marmarin nan ki zo ki yi ƙiba sosai. Ta ce, to fa, ni kuma ina son ƙiba irin ta hajiyata. Shiru ta yi tana hawaye tana tuno mahaifiyarta. Hanafi ya ce, a'a, kar ki yi kuka don Allah, ni ma wallahi kukan zan yi. Yadda ya yi maganar ya sa ta dariya, can ta ce, ash. Ya ce, sannu, ki daina dariya mai ƙarfi. Sannu, ta ce to. Nan ya haɗa mata abinci ya bata tana ci, ya ce, mamata ta zo an shiga da ke wanka, ta ce za ta je ganin ƙawarta, idan ta dawo za ta biyo ta nan. Sarauniya ta ce, babu komai, Allah ya dawo da ita lafiya. Tabbas yanzu kam zuciyoyinsu sun gama amincewa da ƙaunar junansu. Hanafi yana son Sarawiya, ita ma tana son shi, sai dai kowa a zuciyar shi yake tunanin shi. Jannat ta ji maganar da Momi ke faɗa wa Zainab, hakan ya sa take tunanin to kenan Mom ba ita ce mamarta ba, to wace ce mamanta, kuma ya aka yi hakan ta faru? Allah ya sa ba wani mugun abun ya faru ba. Ya Allah, idan mahaifiyarmu na raye ka bayyanar mana da ita, idan kuma ta riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta mata, ka yi mata rahama. Amin, ta shafa addu'a. Zainab ce ta shigo tana kallon Jannat ta ce, ke yanzu a ciki ɗaya kuka fito da maciji, wallahi abun ya bani mamaki. Jannat ta ce, ki daina mamakin lamarin Ubangiji. Zainab ɗin Najeriya bayan Jazuli ya ajiye ta sun ɗan tsaya suna magana, a nan ya shaida mata da tabbas yana son ta kuma idan ta amince zai aure ta. Maganar ta shigi Zainab ganin shi ɗan ƙauye wanda bai yi karatun boko mai zurfi ba, amma tabbas ita ma tana son shi, amma ta ce, Jazuli zan yi shawara insha Allahu. Ya ce, to na gode, ki gaida mutanen gidan. Ta shige gidan, shi kuma ya juya mashin ɗinsa ya yi gida. Zainab na shigowa gida ta ce, mama, yau na ga abun mamaki. Kin san ƙawata Jannat da na ce maki tana ƙasar Turai? Eh, na san ta. Allah ya sa ba wani abun ya same ta ba a can. A'a mama, ashe su ‘yan uku ne. Yau na ga ‘yar uwarta sunanta Harira. Su biyun mutane ne kuma ɗayan namiji ne kuma maciji. Mama ta ce, ke ba na son ƙarya. Ta ce, wallahi mama da gaske, har macijin na gani da matar shi da ‘ya'yansa. Mama ta ce, ni da ban san ƙaryarki ta kai haka ba. Zainab ta ce, wallahi mama ba ƙarya nake ba, da gaske nake yi. Ki yarda da ni. Mama ta ce, dakata, ‘yan uku ne, biyu mata, ɗaya namiji, kuma shi ne maciji? Eh. Mama ta ce, ɗauko min wayata. Ɗauko wayar mama Zainab ta yi, mama ta ce, kira min innarki. Ta kira, can aka ɗauka, Zainab ta fara gaida innar, sannan ta ba wa mama wayar. Bayan sun gama gaisawa, mama ta ce, kin tuna wani labari da kika taɓa bani, wata mata da ta haifi ‘yan uku, biyu mata, ɗaya namiji, namijin kuma ba mutum ba ne maciji ne. Can inna ta ce, eh, na tuna, sunan matar Huraira. Mama ta ce, to yanzu ‘yarki ta kawo min makamancin wannan labarin, shi yasa na tuna da ke kika taɓa ban wannan labarin. Muna ta mamaki a lokacin ina da cikin Zainab. Innar ta ce, ba ta wayar. Na aka sake ba wa Zainab wayar. Ta ce, ‘yata, idan kina da hotunansu, ki turo min a waya na gansu. Na ga yadda suka girma. Dama na yi gurin na ga girmansu. Masha Allah. To alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode sosai, na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni ma Allah ya saka min da alkhairi. Na gode sosai. Allah ya bar mu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bakin ɗan uwanku Asraf. Na gode. Bye bye.